Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda waswasi ya kama shi a sallah har ya riƙa maganan zuci shi kaɗai? Malam, me hukuncin sallarsa?
Wato hadisin nafsi ba ta rusa sallah idan dai ya kasance maganar zuci kake, ba kuma alkalam ba ne. Ita kalam shine abin da aka fito aka farta, amma ita maganar zuci kowace iri ce ba ta rusa sallah. Manzala ke cewa inna hadhihi salat la yuslihu fiha shay'un min kalamin nasi, wato kalmomi na mutane ba sa zama ingantattu a cikin wannan sallar. Haka daga lokacin da ɗan adam ya yi sallah, wato kada ya yi magana, kada ya yi wani abin da yake da kama da magana. Za ka iya ishara a sallah, manzon Allah ya yi, ana iya gyaran murya idan dalili ya kama, amma ba a magana. Ita hadisin nafsu ba a so. Wani lokacin kakan yi tunani a cikin sallah, amma an fi so za ka yi sallah babu tunani. Ya zo cikin hadisin Imam Bukhari da yake bayani akan wani gwaggwaban lada da za a samu ga mutumin da ya yi alwala irin ta manzon Allah, ya yi sallah raka'a biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsahu, baya wannan zancen zucin a ciki. Idan har ka iya wannan sallar, duk zunubin da ka aikata a duniya Allah ya gafarta maka. Wannan faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma wannan bai nuna cewa wanda ya hadisin nafsu sallarsa ta me ta rushe ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Na'am. Sai tambayarsa ta biyu yake cewa, malam, wanda yayin sallar Juma'a bai yi wankan Juma'a ba, malam, juma'arsa ta yi?
Juma'arsa ta yi, sai dai ya rasa wani abu mai matuƙar alheri. Sallar Juma'a umarni aka yi da ita, wasu suka ce za a ɗauke ta a matsayin tana zaman kanta. Ibn Hazm na ganin wankan na ranar Juma'a ne, ba na zuwa Juma'a ba. Amma idan muka ɗauko hadisai da misali Imam Bukhari ya rawaito, an fi so kai wankan wanda ya wanka sun ma'atal Juma'a kan da ya je sallar Juma'a. Kenan an fi so wankan ya zo kafin zuwa Juma'a. Amma idan mutum bai ba, babu laifi. Mun samu wannan a cikin Muwaɗɗa, za mu karanta hadisi wani ke cewa alwala ne kawai, ce alwudu wa aidan, ya ce wa laqad alimta anna rasulullah kana ya'muru bil ghusl. Ai ka san manzala na umarni da yin wanka ne, amma bai ce ya koma gida ya sake wankan ba, domin su sahabbai sun sani ko da ba a yi wankan ba babu laifi. Asali abin da ya faru ranar Juma'a, kun san a can wannan lokaci ana da wahalar ruwa, ba yanzu ba. Ana da wahalar ruwa, yanzu ne muke ganin ruwan kamar me da arha, musamman mu inda muka tsinci karmu. To su suna zuwa masallaci wani lokacin ranar Juma'a, kuma ranar Juma'a ne aka fi cika masallaci, domin kowa zai tattaro daga ƙauyuka da sauransu da birane a zo a tare a masallaci guda. Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma rufinsa bai da tsawo. Wata ran manzala na cikin kuɗi ba, in hadisin ya inganta, sai ya ji wani odo. Da ya ji wani odo, wani irin wari, sai ke cewa kai, ya kamata akalla mutum ranar Juma'a ya je ya wanka. Wata ruwa ka ce a ya je dai ya yi wanka ko da ɗaya so ɗaya ne a sati. To sai kasance suna yin wanka domin ya kasance wannan warin babu shi. Ansarawa suna ayyukan gona, idan mutum ya taso daga gonarsa a yanda yake a haka da gumin gonar sai ya taho masallaci, sai ya kasance masallacin yana yin hamami saboda abin da ya kama da haka. Aka musu umarni da yin wanka. Da haka babu laifi idan mutum ya je Juma'a bai wanka ba, amma bai kyauta ba gaskiya. An fi so mutum ya wanka ya caɓa ado. Manzala cewa ya kai wanka ka caɓa ado, domin an ce hatta gashin ka ba ka gyara, kar ka zo da gashin ka wata wata, ka tace gashin, inda man gashi ma mai kyau ka sa, ka sanya turare in baka da shi ka sa na matarka. An gane, ka samu turaren matarka ka feffesa, ka taho masallaci kana tafiya cikin nutsuwa, kuma ba za ka zo ka rinka tsaga wato kafaɗin mutane kana wucewa ba. Ka tsaya inda sahu ya ƙare maka, sai kai zaman ka a gurin kafin ka zauna kai sallah mai raka'a biyu wanda manzon Allah ya umarni da ita a hadisi na Jabir. Idan muka yi haka mun kyauta, wallahu a'lam.
Na'am. Mai tambaya na gaba, ban sani ba kamar an ansa, yake tambayan hukuncin yin makilin.
Mun riga mun ansa wannan tambayar.
Na'am, tambaya ta gaba malam yake cewa assalamu alaikum. Malam, me hukuncin wanda yake bin tarawihi da liman, bayan an yi wuturi sai ya tashi ya yi raka'a ɗaya ba tare da ya yi sallama ba, domin yana tunanin ya ƙara yin sallah cikin dare?
Ku gane abin da yake faruwa shine ita wuturi da kuke ta kallo ana so ta zama ita ce ƙarshe a dare, amma dai abin da aka kwaɗayi shine ɗan adam ya yi wuturi a cikin darensa.
Ya zama sallolin darensa akwai wuturi. Idan ka yi wuturinka a farkon dare, shikenan sai ka ci gaba da yin sallarka, ba sai ka ƙara wani wuturin ba. Wannan wuturin da kai a farkon dare ya ɗauke maka.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ka daina ba kanka wahala. In za ka bi liman ka bi shi, don mafiya akasari matsalar da muke fuskanta mu a nan, za a zo a yi sallar tarawih, mutum zai ce shi ba zai bi liman wuturi, kan nan kuma ya kwanta ba zai ma tashi ba. Ina fata an fahimta. Sai ya ce ya makara. Sai ka ga an waye gari an faɗi can ba kai wuturi ba, ba kuma tashi da dare kayi ne sallah ba. Wani kuma zai ce da kai shi ba zai ma yi tarawih ba ne sai can dare zai yi. Kafin can daren ba zai tashi ba, sai dai matarsa ta tashe shi yana tsaki, ita ma tana tsaki. An tashi daren kowa a rikici da gari ya waye. Da aka abin da ya fi kyawo shine mu debi wannan tarawih, mu ƙarasa ta da liman. Akwai lada na musamman kamar da manzo Allah ya faɗa ga mutumin da ya bi liman har sai da liman ya idar da sallarsa, kuma sallah ce ta nafila. Idan mutum ya wannan biyayya yana da wani irin lada mai ɗumbin yawa wanda manzon Allah ya ambata. Da haka kada ka rasa wannan darajar, sai ka bi shi. In ka tashi kana so ka ƙara sallah, sai ka ci gaba da kawo rukoyinka, ba sai ka yi wuturi ba. Ina fata an fahimta. Wannan wuturin ta me ta isan maka. Amma in da san rai ne, san abin da muke so ne kai, da gaskiya an fi so wuturi ta zama ita ce mai ƙarshe na abin da ka aikata. Amma in ka duba yanayinmu, za mu iya aikata wannan saboda muna da rauni gaskiya, kuma ba haramun ba ne. Allah ya sa mu gane.
Amin. Na'am, sai tambayarsa ta biyu yake cewa me hukuncin 'yan kasuwan da suke karɓan kuɗin ma'aikatan gwamnati don su ɓoye, su kuma sun san satowa suka yi. Su kuma sun san satowa suka yi tun da ya fi ƙarfin albashinsu? Sai ya yi addu'a ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Allah ya saka min da alheri. Amin. Wato akwai abin da nake so a duniya, ba na so mu ɗauki komai mu lissafa shi a guri ɗaya. Ana iya satan kuɗi kuma ana iya samun shi ta hanyar halal. Kuma idan ɗan adam ya kawo maka dukiya, kar ka kaddara kawai lokaci ɗaya ka ce haramun. Ina fata an fahimta. Sai in akwai dalili da ya nuna wannan kuɗin ne haram. Akwai ma'aikatan gwamnati da suke da albashi mai ƙarfi. Akwai kuma wanda za ka ga sun yi tafiya an ɗauki kuɗaɗe masu ɗimbin yawa an ba su. Akwai kuma wanda wasu abubuwa suka faru aka ba su wasu kuɗaɗe na aiki nasu. Akwai kuma wanda ma'aikacin gwamnati ne babansa ya mutu ya ci gado na biliyoyin kuɗaɗe. Akwai kuma wanda ya yi harkoki na gona, na noma, na wasu harkokinsa daban ya tara dukiya. Zaka ba na so a zo a yi wa mutane awo lokaci mai guda kawai don ka ga mutum da kuɗi ma'aikacin gwamnati ne ka zo ka ce sato shi. Abin da zan faɗa maka shine idan da gaske kuɗin sato waye kuma kai ma ka san kuɗi ne ya sato, to ka taimaka masa akan ɓarna. An ce wala ta'awanu alal menene ismi wal udwani, kada ku yi taimakekeniya akan zunubi da kuma wuce gona da iri. Idan ka sani sato waye kuma tabbas wannan kuɗin na sata ne kuma sai ka karɓa ka aje masa, to za ku iya musharaka a wurin laifi. Allah Ubangiji ya sauke. Amma da Allah a daina ya mutane hukunci bai ɗaya kawai don ma'aikacin gwamnati ne ka gan shi da kuɗi ka ce sata yayi. Wasu kuɗaɗensa suna da harkoki, wani ma'aikacin gwamnati ne ya fi ka kasuwa, wani ma'aikacin gwamnati ne in ka ga noman da yake zai mamaki za ka ba wani za ga shanun da yake da shi ya wuce tunaninka, wani awakin da yake da shi ya wuce naka tunanin. Wasu ga su nan abubuwa da dama. Kada mu kaddara kawai mutum ma'aikacin gwamnati ne bai da hanyar da zai samu kuɗi. Mu daina kaddara haka, kuma mu daina cewa duk kuɗin da ya bayar haramun ne. Amma in ka tabbatar haramun ne, to kada ka taimaka masa. An gane? Allah ya sa mu gane.
Na'am. Malam, wannan yana tambaya ya ce assalamu alaikum. Yana so ya ji hukuncin yin mafarki bayan sallan asuba ga mai azumi.
Babu laifi. Idan ka yi sallah asuba ka kwanta sai kai mafarki, babu laifi. Amma dalla ka je kai aure.
Na'am.
Rashin aure duk shi ke kawo wannan. Ka je kai aure, ka isa aure kenan. In ka ga ka kwanta bayan asuba ka yi mafarki, ka isa me aure. Allah Ubangiji ya sa a samu wadda za ta aure ka, kuma kai ma ka samu sauƙi. Ka isa aure.
Na'am. Mai tambaya na gaba yana tambaya ne game da hukuncin buga bal da kuma kallon buga bal, da kallonta.
To, ni dai na kallon shiriri ta ce kawai. Haka nake kallonta, ina kallonta lahawu ce. Wasu irin lahawu ne, shiriri ta ne, wanda Ban san amfaninta gare ku ba. Ina fata an fahimta. Ban ga amfaninta ba gaskiya kwata-kwata. Musamman wanda yake kallon bal, ka tambaye shi me amfaninta. Wanda yake buga ta ma gara-gara shi, wala Allah zai ɗan samu ɗan kuɗaɗe da sauransu. Amma dai lahu wani irin shiriri ta ce wanda ya kamata a ce musulmi ya damu da wani abin da ya fi wannan. Ya kamata a ce duk wani mai hankali akwai wani abin da ya damu da shi bayan wannan. Allah mana jagoranci.
Amin. Na sai mai tambaya na gaba yake cewa, menene hukuncin mutumin da ya ba da kuɗi kimanin miliyan 15 ana ba shi wani kuɗi duk wata?
Bai halatta ba. Sai dai idan bashi ya bayar a biya masa.
To, afwan, Afwan, shi ba ma tambayar sa halacci ko haramci ba, wai akwai zakka a kuɗin?
To da kan inda ka tsaya kenan. To ku gane abin da ke faruwa, dukiyar mutum tana da zakka. In ta yi shekara akwai zakka a kanta. Ko da mai ka sa ta a cikinta. Amma dai ba za ka ɗauki kuɗi ka bayar ba ka ce wa duk wata kana so a baka kaza wanda za a yi fixing ɗin kuɗin da kake so a baka. Ita ba haka ake kasuwa a shari'a ba. A shari'a ana sama kuma ana ƙasa. Akwai riba, akwai kuma faɗuwa. Amma ka ɗauko miliyan 15 ka ce a ka ba malam ya ajiye, ya riƙe, ya ba kasuwa. Amma sharaɗi shine duk wata sai ya baka 50,000. Wannan baya halatta a shari'a. Amma zakka ka za ka fitar da zakkar dukiyarka, abin da ya rage a ciki. Kuma tun da ka ji wannan bayanin, da Allah ka kauce ka je ka wani kasuwancin da ya wuce wannan. Allah mana jagoranci.
Allahumma amin.